الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, buwaye gagar misalin Ubangiji, sa'an da muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baicin haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan karatunmu da karantarwar mu faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Baya ga farkon addu'an mu yana zuwa ga iyayenmu ne da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Mamatanmu, mamatan musulmai gaba ɗayan su, Allah bangije jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu kuma Allah bangije warkar da su, ya musu jinya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan haka muna roƙon Allah bangiji madaukakin sarki, duk bukatunmu na alkhairi duniya da lahira Allah bangiji ya biya muna. Abinda muke tsoro muna gudu kuma Ubangiji Allah ya kiyaye mu, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Masu taimaka ma wannan shiri kuma Allah bangiji ya saka musu alkhairi. Babu shakka bayan Allah, ni ne dan wannan naku na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub, wanda ke gabatar muku da wannan shiri, shiri na karatun littafin na Hisnul Muslim. Babu shakka, kamar yadda kuka saba, za ku ci gaba da turo da tambayoyinku akan wannan namban da kuka san shi dama. Da ikon Allah za mu ba ku jawabin tambayoyinku, sa'an nan mu tashi a wannan mazaunin, Allah Ubangiji ya so ya yadda. Bayan Allah, har yau ba mu gushe ba, muna cikin karatu game da falala na zikirin Allah, falala na zikirin Allah, falala na ambaton Allah, falala na tunawa da Allah da kulawa da Allah. Hadithin da za mu tashi a kansa a wannan satin, duk da cewa ina jin wancan karatu mun riga mun yi karatunsa, to amma na ga kamar mun yi gaggawa ba mu fito da ababa amfani da ke cikin wannan hadisin ba, domin ba ta wargi ma da ya kawo wannan hadisin ba. Hadisi ne da ke nuna ma bawan Allah yadda zai samu wasu manya-manyan alkhairi, yadda zai samu wasu manya-manyan ladaddaki waɗanda ɗan mutum zai bi duniyanci ne wa'yan ladaddakin ba zai same su ba. Abinda mutum shi yake ga su alkhairi na duniya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin wannan hadisi yana nuna muna ba su ne ainihin alkhairi ba, manya-manyan alkhairi suna cikin wani abu daban ne, wanda yake shine zikirin Allah da kuma karanta alqur'ani. Bayan Allah, wannan hadisin za mu tashi kansa a yau shine hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ainihin hadisin da malam ya kawo yana cewa an Uqbata bin Amir, wa an Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu qala خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ونحن في الصفة، فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم؟ فقلنا: يا رسول الله، نحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير min thalathin, wa arba'un khairun lahu min arba'in, wa thalathun khairun lahu min thalathin, wa arba'un khairun lahu min arba'in, wa arba'un khairun lahu min arba'in. Yace wa min a'dadihinna min al-ibil. Wannan hadisi hadisin ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi a cikin littafin Sahih Muslim. Shi yasa farko game da ingancin wannan hadisi babu gaddama, babu jayayya. Na biyu, sahabin da aka ji wannan hadisi bakinsa shine Uqbat bin Amir. Wannan bawan Allah kuma babban sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Su suka saya sayin daka suka tarbi manzon Allah, su suka saya suka tarbi manzon Allah, kuma suka bari zaman manzon Allah da yada addini ya zama sauƙi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan bawan Allah ke ba da labari, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, wa nahnu fi suffati, alhalin mu taron sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam muna cikin suffa. Abin nufi da suffa kuma shine makanun fi mu'akhkharil masjidi, wani wuri ne a gefe baya na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Madina. Ana ce ma wannan wurin nan suffa. To wannan wurin nan kuma wurin da yake uidda li nuzuli man la ma'awa lahu wala ahl. An shirya wannan wurin nan ne cikin masallacin manzon Allah, ta baya gefe masallacin manzon Allah, ga sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ba su da wuri, ba su da wurin zama, kuma ba su da iyali. Shi yasa su wurin zaman su kenan. Allahu akbar. Talakoki ne, ba mutane ne da yake Allah ya yi musu wadata ba, amma kuma masayi wurin Allah Ubangiji wani mai mawadaci bai kara kafada da su. Amma duk da kasancewa kan gansu hakan ga ba masu kuɗi ba ne, ganin ido hakan ga ba masu arziki ba ne, ganin ido hakan ga baka sai baka gansu da kima, amma wurin Allah masu matsayi ne. Saboda sahabbai annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa sallam, wa'anda sun zabi su zauna da manzon Allah duk hali da suka samu kansu a ciki. To wa'annan sahabbai annabi suna zaune a wannan mazaunin cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Annabi ya tada su suna zaune, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila buthana aw ila al-aqiq. Annabi ce wannin ku ne, wanda ya daga cikin ku ne ke son an yaghduwa, ya jijjifin safiya. Abin da ake nufi da an yaghduwa shine an yadhhaba awwalan nahari, shine ya tafi farko farkon safiya. Bi ma'ana ya jijjifi kenan, ya fita very early, ya fita da sauri. Kulla yaumin, annabi kuma ya ce kowane rana, ila buthana au ila al-aqiq, zuwa ga Buthan ko kuwa Aqiq. Da Buthan da Aqiq wasu wurare ne guda biyu a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa'anda yake har wa yau in ka shiga Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ka hadu da masana wanda yake sun san tarihi manzon Allah, sun san wurare a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ka tambaye su na ga ce ma Buthan, na ga ce ma Aqiq, sun gwada maka. Ko da yake yau ba za ka gan shi yanayi yadda yake lokacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Domin wayannan wuraren nan wurare ne da aka san su, wurare ake kafa kasuwan rakumma. Yasa ai mutum na buƙatar rakumi ya sai wurin nan ne, in ka je ka tada rakumma na a zo a gani. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce musu, wannin ku ne, wa daga cikin ku ke son a ce ya jijjifin safiya, shine ya yi saurin zuwa kasuwan rakumma. In ya je kasuwan rakuman nan, fa ya'tiya minhu, sai ya samu kuku ya taho daga wannan kasuwan nan, binaqataini, da rakumma guda biyu, kyaumawaini. Abin da ake nufi da kyaumawaini tathniya ne, bi ma'ana biyuntawa ne na kyauma'u. Abin da ake nufi da kyauma'u kuma Shine ƙosassan rakumi, ƙosassan rakuma, rakumin da yake ya kosa, ya koshi, yana da girma, kuma yana da tozo, da ka gan shi ka san wannan bajinin rakumi ne. Ba irin wanda muke gani ƙasashe mun gaba, a'a, rakumi da za ka gani kai da kanka san kuma lalle ga rakumi yana sai gashi kaman gida. To irin wannan ake ce ma kyaumun. Biyunsu su ne kyaumawai ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanninku ne ke son a ce ya yi saurin fita safiya, ya je kasuwar rakumma, sai ya samu rakumma manya-manya, cikakku, kosassu guda biyu. Amma wa'annan rakuman kuma ya zama fi ghairi ithmin, ba ya samo su ne ta hanyar sabon Allah ko laifi ba. Shi yasa ba sata zai yi ba, ko ba ƙwace zai yi ba, zai same shi ne ta hanyar halali. Annabi ce wala qati'ati rahimin, kuma ba ta hanyar yanke zumunta ba. So da yanke zumunta kabira min al-kaba'ir, yana daga cikin manya manyan laifuka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan tambaya, inji bawan Allah ce fa qulna ya Rasulullah nuhibbu dhalik. Sai muka ce ya kai ma'aikin Allah, ai abin da kake faɗin ga muna so. Wanda ba na gaya muku, na ce wayan ga bayin Allah ga talakoki ne, ba su da wurin kwanciya, ba su da wurin mazauni. Sai yasa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mazaunin su. Bacci masallacin ma ba gidan masallacin duka ba, wani yanki gefe baya daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wurin aka zabi musu. Shi yasa in an kwadaita su samun wani manya-manya arziki ko wayan ga abin ganga kyau mun ga ko kyau ma wainin ga, yani min khiyari amwalil arab, ya daga cikin zababban arziki na Larabawa lokacin nan a zamanin su. Ko da yake har ba yau ma, kamar da ku sani, yau rakumma in an kawo rakumma karkarar mu za a yi layya da su, mutane nawa ke yi fidda kuɗi su sayi rakumma? Wannan na gaya maka kenan yau ma kenan, balle zamanin san rakumma masu kima, ababa ne masu kima, masu daraja, su ne ainihin arziki na lokacin. Ku bayan Allah ga talakoki ne, sai a musu irin wannan magana qat'an dukan su kowa ya so a ce ya samu irin haka. Balle zaka same shi aka hanyar halali, ba hanyar sabon Allah ba, ba hanyar laifi, baka da laifi, baka da wani azaba, baka da wani jan kun zai maka. Shi yasa bawa Allah ce fa qulna ya Rasulullah nuhibbu dhalik. Sai suka ce, jiwa Allah ce shi muka ce ya kai ma'aikin Allah, muna so samun haka. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala yaghdu ahadukum ila almasjidi. A sai abin da ina Annabi ya ja hankalin su ya jin nan, ba wurin Annabi ke son hankalin su ya je ba. Magana ne Annabi ya yi musu, ya jefa hankalin su zuwa wani abu, amma ainihin lamarin ba wurin Annabi ke bukatan su ba, ina Annabi ke bukatan su daban. Amma nan ya yi magana ne ya zama farkar zuwa ne, ya zama tambihi ne, farkar zuwa ne, yana son ya farkar da su, ya ja hankulan su, ya draw attention su, ya zaburar da su kan ga wani babban alkhairin da wannan ya fi abin da su suke ganin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce afala yaghdu ahadukum ila almasjid. Annabi ce dan yanku ba zai tashi yayi gaggawan zuwa masallaci ba, ba zai yi gaggawan jijjifin safiya, ba zai tashi yayi sauri zuwa masallaci ba. Mana kamar dai Annabi na ce musu ne, to in dai kuna son ku samu haka din, to ku yi saurin zuwa masallaci, ku yi gaggawan zuwa masallaci. In kun je masallacin nan, shi yasa Annabi ya doke shi ne siga magana da ke ce, ya ce afala yaghdu ahadukum ila masajid, ya ce shi kenan da yanku duk wanda ke so aka duka ya tashi ya saurin zuwa masallaci. In ya je masallacin nan, fa ya'lama aw yaqra'a ayatayn min kitabillah, in ya je ya koyi ko kuwa ya karanta ayoyi biyu daga littafin Allah. A sai bawan Allah, in ka tashi ka je masallaci koyon Alqur'ani, koyon karatu Alqur'ani, ko ka je ne ka zauna, dama ka riga ka koyi ka iya, yanzu ka je ne ka je ka karanta kawai, a sai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sai Annabi ce to in me shi ya je haka nan, Annabi ce yin haka, yin ka haka zuwa masallaci ka koyi ayoyi biyu na Alqur'ani. Mini ayoyi biyun ga shine kaman qul huwallahu ahad, Allahu samad, ya kare. Allahu akbar. Annabi ce yin ka haka, in ma ka je ka karanta ka bai da na karantan ga, ko kuwa ka je wurin malami ne, ko kuwa yana iyayen mata ke zuwa, kin je wurin malaman ku ne makaranta, masallaci, ta yi ta karanta, ki koyi karantawa. Ba ki iya karantawa ba, yanzu kai kina koyon karanta aya biyu. Annabi ce khairun lahu min naqataini. Annabi ce wannan nan ya fi masa alkhairi daga wa'annan rakuma guda biyu, cikakku guda biyu da mutum da aka je ka same su kan sauƙi. Bi ma'ana ladan da Allah Ubangiji zai baka ya fi ƙarfin wa'annan rakuman nan. Subhanallah. Annabi ya ce wa thalathun khairun lahu min thalathin. Annabi ce haka kuma karanta ayoyi guda uku, ko kuwa koyon ayoyi guda uku na daga littafin Allah Alqur'ani, khairun lahu, ya fi masa alkhairi, min thalathin, daga wa'annan rakuma cikakku kosassu guda uku. Annabi ce wa arba'un khairun lahu min arba'in. Annabi ce kuma karanta ko kuwa koyon ayoyin Alkur'ani guda huɗu, ladan da ke ciki, sakayen da ke ciki, khairun lahu min arba'in, ya fi masa ko kuwa ya fi masa alkhairi daga manya-manyan rakuma, kusassun rakuma, cikakkun rakuma guda huɗu. Sai annabi ce wa min a'dadihinna min al-ibil. Annabi ce kai daga karinsu, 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 karinsu na daga rakuma. Bi ma'ana kullama zada min qira'ati adadi ayatin wa ilmiha kana lahu bi adadi tilka al-ayati afdalu min mithliha min al-ibl. Duk sanda ya kara karanta adadi na ayoyi, sai su zo masa mafi alkhairi da adadin wa'annan ayoyin nan daga irin wannan ayoyi, irin wannan adadin na daga rakuma. Bi ma'ana wanda ya karanta, annabi ya faɗi ya sai huɗu, bi ma'ana wanda ya karanta ayoyi ko ya koyi ayoyi biyar, ya fi rakuma, darajan shi da ladan shi ya fi rakuma biyar. Wanda ya shida ya fi rakuma shida. Ayoyi bakwai ya fi rakuma bakwai. Ayoyi takwas ya fi rakuma takwas. Haka nan ne, ko da ayoyi 1000 ne, ya fi rakuma nan 1000. Bayin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya doki wannan magana ne, yana musu magana da abin da idon su ke gani, don ya ja hankulansu zuwa ga abin da idanunsu bai gani. Wannan yana daga cikin balagan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sayyidul bulagha, shugaban duk masu balaga kenan. Ɗan mutum na takaman balaga, in mutum na takaman sanin balaga, in ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kai matuka, ya kai iyaka, ya tuke. Shine Imam Shauqi ke bi manzon Allah na cewa fama arafa al-balaghata dhu bayanin idza lam yattakhidhka lahu kitaba. Yace duk mai takaman sanin balaga, duk mai bayani, duk mai takaman iya magana, to bai san balaga ba tukunna, matukan bai ɗauke ka kai manzon Allah kan littafi zai koyi balaga cikin ka ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga mutane ne suna zaman su, talakoki ne, ba su da arziki na duniya da muka sani, ba su da wurin kwana, ba su da na ci na gagaran su, na sawa na gagaran su. Sai wa'anga mutanen ga sai a zo a ci musu ga manya-manyan rakuma. Kuma kamar yadda na gaya muku, wa'annan rakuma nan da annabi ke batun su nan, rakuma kyau ma'an nan, rakuma kenan da yake su ne fiyayyun arzikin Larabawa. Sai duk da haka sai annabi ce gashi kuma da aka same shi free, ba laifi, ba wani keta iyakan Allah, ba wani hushin Allah, da aka same shi ne kan sauƙi. Suka ce mu duka muna so. Shi annabi ce to ba wannan ba, ga abin da ya fi shi. Me ya fi shi nan shine zuwa masallaci, saurin zuwa masallaci koyon Alqur'ani, saurin zuwa masallaci karanta Alqur'ani. Shi yasa kamar yadda fari cikin wani karatu mu da muka yi wuce, na ce yau alhamdulillah ina zuwa muna gani a anguwanninmu, a garurukanmu, ko muna yawan tafiye-tafiye, ko muna gani da idanunmu. Kaga masallaci bayan sallar asuba sai ga mata, iyaye mata sun taru, sun samu mace guda malama, Allah ya saka muku da alkhairi, ana gwada musu karatu Alqur'ani. Wallahi wani bi ina jin matan na karatu sai ina cewa masha Allah, ka duba shekaru yayi nisa ba yi karatu ba, amma lokaci ya kai iyaye mu suna ga kamar ya kamata mu zauna mu yi karatu.
Kuma suna yi, suna kadan kadan kadan. Wasu matan kaji suna karatu, wallahi in an zo safu mazan nan ba su yi irin wannan karatun matan. Kaga alkhairi kenan, amfani kenan. Kuma yawancin masallatai da wannan ni na sani, bayan sallah asuba suke wannan karatu. Maza na namu, maza yau shi zama biz, shi zama firan banza. Kaga mutane da furfura, gashi duka yayi fari, amma duk da haka ya fito marance, maimako ya zauna masallaci ko ya zauna ya ambaci Allah, ya karanta Alqur'ani, ya zo ya zauna ana fira biz. Wannan duka hasarar rayuwa ne, ba riban rayuwa ba ne. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Ina jin nan lokacin mu ya kai. Annabi kawai abin da annabi ke son yayi ne, yana so ya kwadaita bayin Allah ne, kar a bar lokaci ya tozarta, ka duba wani abu na roman duniya, a nemi guzurin haɗuwa da Allah. Wannan shine mafi alkhairi. Ina muka yi daidai, Allah ya samu na mizani. Dan je takaitaccen hutu, idan na dawo tambayoyin da kuka turo da dama sai mu baku jawabi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ƴan uwa musulmai, barkamu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan wannan naku na yau da kullun ne, Imam Kashif Yaqub. Yanzu mun shigo fagen ɗaukan tambayoyinku, mu ba ku jawabi da ikon Allah. Ina jin kamar yadda kuka sani, wannan namba da kuke turo da tambayoyinku, ku ci gaba da turo da tambayoyinku, da ikon Allah kuma za mu ba ku jawabi wanda ke dacewa da shari'a musulunci. In ma lokaci bai ba da dama mun ba ku tambaya akan shirin ba, ko da bayan shirin za mu ba ku jawabin insha Allah. Tambaya na farko ya fito daga Su'ad daga Niger. Masha Allah. Ji Su'ad ta ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, "Sheikh, ya dace in yanke alaka da rafannaina da dalilin wa'yanga rafannai nan ga ba sa tambaya lafiyana, ba sa kulawa da ni, kuma ba wani alkhairi tsakanina da su?" Masha Allah. Allahu akbar. Su'ad, qat'an rafananki sun yi kuskure wurin rashin kulawa da ke da kuma duban lafiyanki da kuma neman su san cikin me kike. Tunda suna rafananki ne, tankan suna da matsayi na sun haife ki. Tunda sun haife ki kuma kina da hakki kansu su kula da ke. To ban sani ba ko an mutu ne aka bar ki hannunsu, ko dai a'a, iyayenki na nan. To wannan ban sani ba. In suna nan, Allah ya kara musu yawancin rai da lafiya. In ko ba su, Allah Ubangiji ya jin kansu, ya musu rahama. To wa'yangan bayin Allah da aka bar musu ke amana hannunsu ga, hakki na kansu su kula da ke, su duba lafiyanki, su duba cikin me kike, ci gaban rayuwanki, balle ma kina mace. To amma rashin yin sunan su abun sun yi laifi. To amma ke kuma kin yanke alaka da su saboda wannan laifin da suka yin ga, Bature ke wani magana shi wai mi mani, wai two mistakes do not make a right. In na faɗi shi da kyau, bi ma'ana kuskure biyu bai zama daidai. Abin da su suka yi nan kuskure ne. In ke kuma kika yanke alakanki da su, ke ma kin kuskure. Amma da kuskuren su da naki kuskuren nan bai sa a ce ku biyun kun yi daidai ko kun yi abin da ya kamata. To lokacin nan kin gan ke kin yi laifi, su ma sun yi laifi. Dukan ku lokacin ku nan, lokacin nan cikin ku wa ya fi? To shi yasa abin da ya kamata ki yi ne, bauyan Allah. Na farko, ke ki san ke ɗiya ne. Duk yadda aka yi, iyayenki ne su suka haife ki. Shi yasa in sun yanke alaka da ke, kar ke kin yanke alaka da su. Ki ƙoƙari kina gaida su in kuna kusa, ki ziyaran su. In ku ba kusa, ko da ta waya sai ki kira su, ki gaida su. Kina duba, kima kina kira su. Ai kima mai iya kira su ki duba lafiyan su ne. Wannan bai nuna kaman a yanke zumunta ko a fasa dangi ko kuwa a yi tashi hankali cikin dangi ba. Wannan bai dace ba. Shi yasa kullum ina faɗi cikin karatuttuka na, ina cewa kamar irin abin da Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin dangin shi, bai nuna mana ba. Allah kuma ya yi ma Annabi haka ne saboda in baya wasu mu dai haka ne zai same mu, mu tuna kamar haka din ya taba samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahabi da kake jin batun shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baban su guda. Amma duniya wanda ya gwada ma Annabi kiyayya irin Abu Lahabi yana da wuya. Ya kai har aya ya sauko karara, aya ya sauko cikin Alkur'ani ya aibata wasu, amma a kira suna karara a aibata cikin Alkur'ani, shi Abu Lahabin ga. Amma duk da haka, da shi da baban Annabi Mahaifinsu ɗaya. Amma Allah ya sauko da sura yana cewa tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Amma duk da haka ka duba matsayin shi. Abu Jahali Allah ya zage shi, amma ba ka gan sunan Abu Jahali cikin Alqur'ani. Akwai su manya-manyan kafirai suka damu Annabi, amma ba ka gan sunan cikin Alqur'ani. Amma Abu Lahabi, saboda irin damuwa da fitina da ya ma Annabi, da irin zatuttuka na bashi da ya ma Annabi, ya kai ma har Allah ya sauko da sura dungun yana zargin shi. Amma duk da haka dangin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa bawan Allah, Allah Ubangiji ya yi ma Annabi wanda ya fi nakin nan, amma ba abin da Annabi sai haƙuri har Allah Ubangiji ya gwada lamarinsa. Shi yasa kake yanke alaka da su. Allah ya gyara dangin kowa. Tambaya na biyu ya fito daga Idris daga Kano, masha Allah. Idris ya ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, "Sheikh, menene kafaran annamimanci?" Masha Allah, masha Allah, masha Allah, subhanallah. Allah ya sare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya yafe muna. Kafaran namimanci, abin da ake ma annamimanci shine game game, ka doko maganan nan ka kai can, ka doko can ka kai can. Game game kenan, don ka hada hankulan bayin Allah, don ka hada, ba hada hankulan na alkhairi mana, don ka dasa fitina tsakanin bayin Allah masoya biyu. Shine Allah Ubangiji ke cewa wailun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada. Wasu ma suka ce kuma abin da ake nufi da wannan humazatin lumazan nan su ne masu game game. Ko da ba wannan ba ne, Allah Ubangiji kuma cikin Alqur'ani cikin Suratul Qalam yana cewa fala tuti kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamim. Mai yawon game game, manna'in lil khairi mu'tadin athim. Shine masha'in binamim, mai tafiya mai yawo game game. Allah ya ce ma Annabi kake harka da shi, kaka bi shi, saboda mai mugun kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi Annabi na cewa la yadkhulul jannata qattatun. Subhanallah. Abin da sa da kai tambayan ga gaba na faɗi kenan. Annabi ce la yadkhulul jannata qattatun. Annabi ce ai namamun, qattatun ai namamun. Annabi ce duk mai game game bai shiga aljanna. Haka nan kuma ne kuma Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, hadisin Ibn Abbas, da Annabi ke tafiya makabarta ya ga wasu kaburruka biyu ana musu azaba. Da Annabi ke cewa innahuma yu'adzabani. Annabi ce kaburruka biyu ga ana musu azaba. Da Annabi ya je gaba cikin hadisin sai ya nuna abin da suke yi har ake musu azaba. Na farkon Annabi ya nuna illan shi shine wurin fitsari, bai kama fitsari ba, yana bo fitsari, bai bar fitsari, bai kuɓutar da kai gaban fitsari ba. Na biyun Annabi ce wa ammal akhar kana yamshi bin namima. Annabi ce na biyun kuma shi aikin shi ne gidan duniya shine game game, game game, game game. Shi yasa ake mai azaba tun cikin kabari. Azaba iri biyu ne. Akwai azaban da ake dakatar da mutum, ka mutu a sa kabari ba maka azaban, sai ka je lahira kiyama shi ai maka azaban. Amma wani laifi na nan ana so mai maka azaba tun nan, tun cikin kabarinka, kafin ka je lahira kuma je ka ga babban azaba. Allah ya kiyaye mu. Daga cikin wannan laifukan nan su ne annamimanci. Annamimanci shine game game, Allah ya kiyaye mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal akhar kana yamshi bin namima. Annabi ce shi na biyun ga laifin shi duniya da yasa ake mai azaba shine yana yawon game game. Abin da yasa ake mai azaba kenan. To ina ji bawan Allah shi kake tambaya menene kafara, menene ma'ana mutum zai yi a yafe masa laifin annamimanci. Abin da ya kamata ka yi ne ka sani bawan Allah, farko sai ka tuba tsakaninka da Allah, taubatan nasuha, ay taubatan khalisa, salkakkan tuba, ingantacciyar tuba, tuban da yake ba waiwaya ciki, tsakaninka da Allah. Kuma Allah ba mai dabara. In ka tuba tsakaninka da Allah ya sani, in ka tuba da tuba munafunci ya sani. Ka tuba tsakaninka da Allah. To bayan ka tuba tsakaninka da Allah sai ka yawan neman gafara. To bayan wannan sannan shi ka duba wanda ka yi mai namimancin nan, in yana nan ka je ka nemi gafaran shi, sai ka je ka nemi gafaran shi. Amma in ba shi, ko kana haka wani zuwa ka nemi gafaran shi ya yafe maka, ya tada fitina, sai ka yawaita masa istighfari shi, ka ta roka masa Allah, Allah ya yafe masa, ka ta roka masa Allah, Allah ya biya bukatan shi, ka ta roka masa Allah, Allah ya bangije masa alkhairi, Allah ya masa alkhairi, Allah ya masa alkhairi. Bayan ka nemi kanka gafara, sai ka ta nema mashi kuma gafara, don shi ma bawa ne, mutum ne mai laifi ne, ka ta nema mai gafara Allah. To ki yauma ko ka yawaita aikin kirki, da ikon Allah, Allah bangiji ya kankare maka wannan laifin. Allah ya kiyaye mu. Tambaya na uku ya fito daga Muhammad Thalith daga Ejura. Masha Allah. Mutane Ejura muna gaida ku, abin da ya kama Ejura har zuwa garurukan mu duka muna gaida jama'a baki ɗaya. Assalamu alaikum Imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Sheikh, shi Larabci ma ya zana mini. Yace, hal hunaka dhanbun la yughfar? Ayyo. Yace shin akwai wani laifin da yake ba a yafewa? Akwai wani laifin da girman shi yake ba a yafewa? A Muhammad Thalith, ba wani laifin da yake girman shi yake Allah bai yafewa. Ba shi, ba shi, ba shi, ba shi. Sai Allah ba yake cewa cikin Alqur'an, Allah cewa qul, Allah ya ce ba Annabi ya gaya muna. Ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an.
Innahu huwal ghafurur rahim. Allah ce, Annabi, gaya ma bayina da suka yi kansu barna, su yi ma kanunsu barna. Sai la taqnatu min rahmatillah. Kada ku ɗebe ƙauna daga rahma Allah, kada ku yanke ƙauna daga rahma Allah, daga jinkan Allah. Me yasa? To da inna Allah, lalle fa sani fa, lalle Allah Ubangiji yaghfiru dhunuba jami'an, yana yafe laifuka gaba ɗaya. Innahu al-ghafurur rahim. Lalle Allah Ubangiji mai gafara ne kuma mai jinkai. Lokacin mu ya kai, in ba ka ba da na fasa maka wani ayan da Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah Ubangiji bai yafewa in an tara da shi a wurin bauta, amma yana yafe wani laifin da yake kasa da haka. Ya ma'anan shi? Shine laifin shirka ne Allah bai yafewa, amma wani lokacin bai yafewa in an mutu da shi. Amma ko shirka kai ka tuba, Allah ya karɓe ka wallahi. Ko shirka mutum ka taba yi, ka taba shiga shirka, Allah ya kiyaye mu, ka taba shiga turu, sai ka zo ka ga kamar abin da kai ga kuskure ne, ka nemi kai tuba tsakaninka da Allah, shine abin almuhim, bal aham, sun san tuba tsakaninka da Allah, to da ikon Allah, Allah Ubangiji ya karɓe ka, kuma baka taba yi ma ba ne. Shi yasa babu laifin da Allah bai yafe, matukan an tuba, tuba na gaskiya, kuma an nemi gafara, Allah na yafewa. Ina sannan tambaya na huɗu, na lokacin mu ya riga ya fito daga Fatima daga Lagos, Najeriya kenan. Fatima daga Lagos ta ce, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, shin ya dace in yi ado da kara gashi, shine wig, don mijina na son haka? Eh, a wannan haramun ne. Kaki yi ado da wig wai don ki kayatar da mijinki, domin shi wigin nan sabon Allah ne, laifi ne. Shi yasa kaki sa. Annabi da kanshi ya hana, hanin Annabi kuma hanin Allah, kaki hana, kaki sa. Ki nemi wani ado daban ki yi don ki kayatar da mijinki, amma ba wig ba. Na'am, wallahu a'lam. Tambaya mu na ƙarshe don lokacin mu ya kai, ya fito daga Abdulrahman daga Canada. Masha Allah. Abdulrahman daga Canada ke tambaya, ya ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yace, shin ya dace mutum ya yi aiki a cikin kamfanin da ke harka da sai da giya so da rashin aiki, amma kan iya samu wani aiki daban ya bari? Eh, a bai halatta ba. Matukan kana da gwargwadon abin da zaka ci, ka zauna ka yi haƙuri da talaucinka, a ci kadan, a sha ruwa, a kwanta. Kaka duba don kana Turai dole ya kamata ka yi aiki ka samu kuɗi. A'a, ka zauna ka roki Allah ya baka aiki. Amma aiki cikin kamfanin giya wai don ba wani aiki daban, wannan haramun ne, shari'a Musulunci bai baka dama ba. Kuma na jin bayin Allah da yawa na kan yin haka. Allah Ubangiji ya fidda mu da ku duka, ya yafe mu da ku duka. Ina jin lokacin mu na yau ya kai, nan da mu takaita da karatu mu. Inda muka yi daidai, Allah ya sa mu na mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yafe muna. Na gan tambayoyi da yawa ban iya na taba su ba, ku yi haƙuri, ko da bayan shirin ga mun ba ku jawabi insha Allah. Inda muka yi daidai da karatu mu, Allah ya sa mu na mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah ya yafe muna. Allah ya kai mu sabon sati. Ku ci gaba da turo da tambayoyinku, da ikon Allah an ba ku jawabi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wasu kuma suna son namba na, ku dai namba nan da ku gani kan screen nan, ku dai ko mene ku aika kai, ya kai gare ni insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.